Akwai bayanai wanda suke ba na gaskiya ba da yawa a cikin social media wanda suke ake ta yadawa cewa 'yan sandan Zamfara sun yi detaining, sun tsare ta, kuma muna ƙoƙari mu kai ta wurin 'yan sandan Sokoto. To wannan duk ba gaskiya ba ne. Da aka same ta a Bakura lokacin da ta ce ta kwato daga hannun barayi ko 'yan fashin daji da suka ta ce sun kama ta, to DPO ya kawo ta nan CID domin a proper investigation na issue na kidnapping din, which we are on it now. To amma because of saboda condition ɗinta, aka kai ta wurin likita, likita ya duba ta har sai da ta samu sauƙi. Yanzu kuma za mu danka ta wurin 'yan uwanta. Wannan shine gaskiyar lamarin da ya faru. Ba maganar wai an tsare ta ko za a danka ta wurin 'yan sanda a Sokoto. Wannan duk ba gaskiya ba ne gaskiya.
An kai da wani kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman garin Gusau, cewa su dinga watsi da labaran da 'yan social media suke watsawa. Kira gare ka al'ummar jihar Zamfara.
Wallahi mutane su tantance wuraren da su dinga samun labaran su, domin ba kowane wurin labarai ba ne yake na gaskiya. Akwai sanannun wurare na labarai wanda ya kamata mutane su saurara su samu information a kai. Unfortunately kuma wasu a cikin su ma a cikin wayannan wuraren za ka ga ba sa tambayar hukumomin 'yan sanda domin su ji side ɗin, su ji ɓangaren mu na labarin, sai su je su dinga yaɗa labarin da yake baya da tabbas. Amma wannan shine tabbacin abin da ya faru gaskiya.